Ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a tutar jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, ya roƙi 'yan Arewa da su yarda da shi, inda ya ce yana tabbatar da cewa yankin zai yi farin ciki da shugabancinsa idan aka zaɓe shi a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027. Obi ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels TV a shirin Sunday Politics. Ya bayyana cewa Arewa ce babban arzikin Najeriya sakamakon faɗin ƙasa da take da ita da ba a noma ba da kuma tarihin masana'antu da yankin ke da shi. Ya ce zai magance matsalar tsaro da suka addabi wasu daga cikin jihohin yankin, inda ya sha alwashin ɗaukar mataki kai tsaye don daƙile ta'addanci da rashin tsaro. A cewarsa, sake dawo da zaman lafiya da farfaɗo da tattalin arzikin Arewa na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban ƙasar baki ɗaya. A baya-bayan nan ne aka jiyo Peter Obi a wata hira da ya yi yana tabbatarwa magoya bayansa cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027, sannan ba zai yi fiye da wa'adi ɗaya ba idan ya ci zaɓe, inda ya ce a yi yarjejeniya da shi akan wannan buƙata. Kazalika ya ƙara maimaita cewa ba buƙatarsa ya yi wa Atiku mataimakin shugaban ƙasa ba, tsayawa takarar zaɓen 2027 shine abin da yake so. A ƙarshe ya sake jaddada cewa akwai buƙatar Najeriya da ta rungumi sabbin hanyoyi na farfaɗo da tattalin arziki da samar da shugabanni masu gaskiya da jajircewa. Yana mai cewa Arewa na da duk abin da ake buƙata domin farfaɗo da ƙasar idan aka tafiyar da albarkatunta da gaskiya da hangen nesa.